Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 64. Oh, matan nan dai ba dai baƙar rowa ba. Ji ɗan naman da ta bani guda biyu, abu kamar magi saboda ƙanƙanta. Cewar Inna tana ƙarasa shigowa cikin gida. Ganin Mustapha ya saka ta faɗin, "Lafiya?" "Lafiya lau Inna," ya bata amsa a hankali. "To ina ita abun ta hau jirgi ta tafi," ya bata amsa. "To kai fa, ko kuma wani abun ka mata?" Ya girgiza kai kamanta, ya girgiza kai alamar a'a. "Yau na ga ikon Allah, to me ya faru? Ni ka sa gabana duk ya faɗi," cewar Inna tana zama akan kujera. Zaman tsakar gida. "Inna, ba zan iya tafiya ba bayan na ga Zara bata cikin kwanciyar hankali. Inna, na san I sound so stupid, amma yarinyar nan tana shan wahala a gidan Ammar. Kusan kullum tana hanyar zuwa gida. Zara fa abin lallaɓawa ce. Idan ya sai ba zai iya kula da ita ba da kuma farin cikinta ba, me yasa ya aure ta? Zara bata dace da irin rayuwar da Ammar ya bata ba. Why not ki kira shi ku yi magana?" "Haka ne Mustapha, amma ita ma ai da laifinta. Ba haka gidan aure yake ba. Ɗaukar ta duk wannan soyayyar da suke da Ammar ita za ta je ta tarar a gidan shi, wanda ba haka ba ne. Kaso 20 zuwa tashi na soyayya da aka yi kafin aure tana raguwa bayan aure. Babu macen da za ta ce tana zaman gidan aure ba tare da wata matsala ba, sai dai na wata ifi wata. Haƙuri ake yi, rayuwar ma nawa take, yau kai ne gobe ba kai ba ne." "Haka ne Inna, amma kin san halin yarinyar nan, tunda kika ga ta kasa haƙuri har ta zo gida, abin na cutar da ita da yawa." "Haka ne, ina fatan Allah ya kawo mafita, zan kira shi Ammarin." Gyaɗa kai kawai Mustapha ya yi. Da daddare ranar bayan sallar isha'i Ammar ya zo gidan. Mustapha ya fito lokacin don siyo wa Zara gasmit kamar yadda ta ce tana buƙata. Izinin shigowa Inna ta masa sannan ya shigo. Akan tabarma ya zauna bayan sun gaisa. "Lafiya dai na ga Zara ta zo kuma ta ƙi cewa komai?" cewar Inna tana kallon shi. "Lafiya Inna, saɓani muka samu shine ta taho gida. Ban san yadda zan yi mata ba ta fahimce ni, shi yasa kawai na barta ta zo ɗin. Idan ta wuce sai na zo mu yi magana." "To ai shikenan, ya kamata ku dinga sanin ya kamata. Daga kai har ita ba zai yi a ce kun fara haihuwa kuma irin haka na faruwa ba." So Inna ya faɗa cikin ladabi. "Ka shiga, tana ciki." Da to ya amsa sannan ta miƙe ya shiga. A bakin windo ya ganta alamar leƙen su ta gama. Riƙo ta yi ganin tana shirin fita daga ɗakin. "Ni ba wajen ki na zo ba, na zo ne na ga unborn baby na." Ya ƙara shi magana yana shafa cikinta. Cikin baƙin ciki ta ƙwace kanta da ƙarfi tana kallon shi. Ta ce, "Dan Allah ka tafi. Zara, ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba. Dan Allah kawai ka fice tunda ka zaɓe ta a kaina. Ka je ku ci gaba da rayuwa. Ni ban zaɓe ta a kanki ba. Ke kike yanke hukunci da kanki. Ki zo mu koma, dan Allah ki tausaya wa maraya mana. Ki daina bani wahala. Idan ka ga na koma gidanka, to ka ɗau mataki akan Bilkisu." "Shikenan na ji, ɗauko mayafinki," ya faɗa yana kallon ta. Daga haka ta bar shi a wajen ta koma kan gado ta zauna. "Shikenan, take your time, amma ba zan bari ki daɗe ba. Zan ɗan baki lokaci kamar 3 days, insha Allah jibi zan zo mu tafi." Banza ta masa, shi ma bai ƙara cewa komai ba ya fita. Tunda Mustapha ya ga mota Ammar ya tsaya daga waje yana jiran fitowar shi. Yana tsaye sai ga Ammar ya fito. Ammar bai ma lura da shi ba ya nufi motar shi. Tsayar da shi Mustapha ya ta hanyar kiran sunan shi. Jiwa Ammar yana kallon Mustapha cike da mamaki. Ya ce, "Baka tafi ba dama? Ta ya zan tafi bayan ka ƙi bawa Zara kwanciyar hankali?" "Ban gane ba," cewa Ammar yana kallon shi da kyau. "Ba buƙatar na maka bayani, ka gane abin da nake nufi. Ka tsaya iya matsayinka Mustapha," cewa Ammar yana haɗe fuska. "Ba zan tsaya ba, inda a ce kana yin abin da ya dace ba zan taɓa interfering a auren ku ba. Wai me kake ji da shi ne Mustapha?" cewa Ammar yana kallon shi. "Komai ma, ni bana buƙatar ɓata lokaci na akan wannan. Kawai abin da nake so da kai, ka ba yarinyar nan kwanciyar hankali da take buƙata. If not, me zaka yi? Kana da ikon da zaka faɗa min abin da zan yi wa matata?" "Ba ina faɗa maka abin da zaka yi ba ne, gyara nake maka." Daga haka ya shige cikin gida ya bar Ammar da bin bayan shi da kallo. Washe gari Bilkisu tana kicin tana haɗa breakfast. Washe gari Bilkisu na kicin tana haɗa breakfast. Maryam ta fito tana nufar kicin ɗin Zara. Girki ta ɗora sannan ta fito tana faɗin, "Bilkisu, wai ba yaya ya hana a yi girki biyu ba ne? Ke dai kika sani, ina ce ni na fara ɗorawa." "Yaya, yaya," Maryam ta shiga ƙwala masa kira. Fitowa cikin shirin aiki yana kallon Maryam ya ce, "Lafiya? Ba jiya ka ce a daina girki biyu ba? To gashi can Bilkisu ta ɗora. Bayan kuma tun ɗazu ta ganni a kicin." "Okay, daga yau kar na sake gani," ya faɗa yana barin wajen. Maryam ba haka ta so ba, hakan yasa ta yi ƙwafa tana kallon Bilkisu. Ta ce, "Baki tsira ba tunda kika saka jiya ya dake ni wallahi." Daga haka ta koma kicin.
Smirking Bilkisu tayi tana faɗin, "Munafukai." Har ɗaki ta kai wa Amma breakfast. Tea ta tarar yana sha, bai kalle ta ba. Ya kalli abin da ta kai, ballantana ya kalli abin da ta kai masa. "Yaya, ga abinci," ta faɗa tana kallon shi, ko uffam bai ce mata ba. Ya gama shan shayin shi sannan ya miƙe. Sai a time ɗin ya kalle ta ya ce, "Kafin na dawo ki tabbatar kin dawo min da yaro na." Daga haka ya fita ya barta. Zama ta yi a gefen gadon shi. Ita fa ta kasa gane me hakan ke nufi. Tana murna bai yi mata hukunci ba, amma kuma yana bata silent treatment. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗaukar wayarta ta yi dialing lambar Aunty Sadiya. 3 p.m. su Fatima na da aiki suna hira suka jiyo murya Aunty Sadiya tana faɗa, "Ina 'yan iskan yaran suke?" "Nan ne ɗakin su," cewar Bilkisu. Ai kuwa kafin su ankara ta buɗe ƙofar tana kallon su. "Lallai shahararru, wato dan iskanci da kuturun wulaƙanci Bilkisun za ku yi wa haka. Wai ba 'yar uwarku bace ke? Saboda baƙin hali har da dukan ta kike yi." Anty Sadiya ta ƙarashe magana tana dungurewa Maryam kai. "Dubi fuskar ta duk ciwo, kuma ta ce ke kika yakushe ta kamar wata damusa. Yanzu fi sabilillahi zumuncin kenan? Kun tona wa 'yar uwarku asiri a gaban kishiya da miji? Wani irin abu ne wannan? To bari ku ji, babu wanda ya isa ya raba ku ko maye ne mutum. Bana so in ƙara jin abu makamancin haka ya faru. Ku haɗa kanku, kun dai ji ko?" To Fatima ta amsa ciki ciki. "Yauwa, kar in ji kuma kar in gani. Bilkisu 'yar uwarku ce. Zara banza, me ta taɓa tsinana muku? Shine ni ma abin da na gani fa. Da mamaki asiri ta musu. An ce miki kowa irin ki ne?" Cewa Maryam tana hararar Bilkisu da ta yi magana. "Wato ke ce mara kunya ko?" Anty Sadiya ta faɗa tana kallon Maryam. Rike hannunta Fatima ta yi alamar ta yi shiru. "Ni dai na faɗa muku, ni zan wuce saboda ina da abin yi." Daga haka ta fita ta bar su kamar ta Allah. Ni fa in har Bilkisu bata canja ba, ni ma bazan canja ba. Ƙyale su kawai. Ita ma Anty Sadiya jinta kawai nake yi, domin kanta kawai da ‘yarta ta sani. Cewar Fatima tana kallon Maryam. Ai na daɗe da fahimtar haka tun lokacin da ake ta wannan tashin hankalin akan Yaya da Zara. Kwata-kwata ba ta duba farin cikin Yaya. Ita dai idan ‘yarta za ta yi farin ciki shikenan. Allah dai ya kyauta. Allah sarki Anty Zara tana bani tausayi wallahi. Amma fa bai kamata ta yi fushi da ta tafi ba. Na ga kamar Yaya ma fushi yayi da ita, cewar Maryam. Ni fa ban ga laifinta ba, dan ni na ɗauka ma sakin Bilkisun zai yi. Bai kyauta ba, gwanda da ta tafi, gobe mu tambaye shi sai mu je gidansu. Da cewa Maryam ta amsa tana kwanciya akan gado. Bayan sallar isha'i Zara na zaune a tsakar gida, Saude ta shigo, cikinta ya tsufa sosai. "Anty Zara, dama kina nan?" Ta faɗa tana dafe baya. "Ina nan wallahi, ya kike?" "To ga mu nan dai, ina Inna?" "Yanzu ta shiga banɗaki." Kafin Saude ta ce wani abu Inna ta fito. Kallon Saude ce tana cewa, "Baƙin dare ne ashe. Inna, ina yini? Lafiya lau, ya jikin?" Inna ta faɗa tana kallon cikin cike da tausayawa, dan gani take kamar cikin ya mata girma. "Lafiya alhamdulillah, dama mun fita ne na ce ya kawo ni mu gaisa, duk da ya ce sauri yake. Ga wannan Inna, yana gaishe da ke. Anty Zara, za mu yi waya sai an jima." Daga haka ta fita. Inna na murmushi ta ce, "Saude Saude, ai halinta na nan yarinyar nan, karki so ki ji abin da take wa Anty Sadiya, amma ta kyauta min wallahi. If not ya za ta ci matar ba ta da keke," cewar Zara tana kallon Inna. "Ai na ga lokacin da muka je gaisuwar mami. Allah dai ya kyauta. Wai na Mustapha ne? Tun ɗazu suka fita da yaron nan, kar sanyi fa ya kama shi, ko hula na ga bai sa mashi ba. Wataƙila suna masallaci," Zara ta faɗa tana latsa wayarta. "A'a, ya dawo daga masallacin, wani wajen dai suka biya," Inna ta faɗa tana zama a gefen Zara. Sai kusan 10 p.m. sannan Mustapha ya shigo gidan. Inna ce kaɗai a tsakar gidan don tuni Zara ta koma ɗaki. "Kai kuwa ina ka je haka yaro, ko hula babu?" Shafa gashin Haidar yayi kafin ya ce, "Wallahi kuwa Inna, na ɗan je siyayya ne." Ya ƙarashe magana yana ajiye ledojin hannun shi. "Ina Zara?" Kiran Zara Inna ta shiga yi. "Inna, gani nan," cewar Zara tana sako hijabi. Sannan ta fito, take ya faɗa yana miƙa mata ledoji guda biyu. Karɓa tai tana faɗin, "Nagode." Bai kai ga yin magana ba wayar shi ta fara ruri. Ganin Amina ce ke kira ya sa shi disconnecting ɗin kiran. Zara ko ɗaki ta koma, buɗe ledar tayi ta ga kayan babies ne unisex masu kyau. Murmushi tayi tana ajiye ledar a gefenta. Aka sake kira, sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka tana faɗin, "Ka kyauta kenan, ko 3 days in kira ka amma baka ɗauka ba. Ka kuma kira idan ka ga miss call ɗina." "Ki yi haƙuri, aiki ne ya min yawa." "Aiki? A nan ma aikin kake?" cewar Amina daga ɗayan side ɗin. "Eh, ina taya daddy na da wasu ayyukan ne," ya kuma faɗa yana ɗan sauke numfashi. "A ina kenan?" Ta kuma jefo masa tambaya. "Abuja mana," ya bata amsa. "O, yanzu kana Abuja ne?" "Eh," ya bata amsa a taƙaice. Murmushi ta ɗanyi har yana jiyo sautin shi. "Okay, maybe Ummi ta manta ne, ɗazu take ce min kana Kano. Anyway, ban ji ka ce komai akan 4 weeks ɗin da aka saka ba. Yayi maka 4 weeks na menene?" Cewar Mustapha yana jin.
Fuskar shi na sauyawa. "Na auren mu mana. Ai shekaran jiya su Daddy suka je can Sudan ɗin. Kana so ka ce min ba a ce maka komai ba?" "Babu wanda ya ce da ni komai." Ajiyar zuciya Amina ta sauke tana ɗora da faɗin, "To sun je kuma an saka 4 weeks kafin Ramadan za a yi. Ina fatan dai baka da wani damuwa. Ina fatan dai baka da wani damuwa da hakan ko?" Ok, daga haka ta katse wayar yana dialing lambar Ummi. Kamar jira take tana shiga ta ɗauka. "Ummi, me yasa za a kai kuɗi har a sa lokaci ba a faɗa min ba? Tunda kai ka haife mu ka hana saboda rashin tunani irin naka. Za mu yi ta zuba maka idanu ne haka? Tun farko ba kai ka gabatar da Aminan gare mu ba, shine yanzu kuma zaka nuna baka so? Waye zaka mai ƙaramin mutum? Dama ina so mu yi magana, ka turo kuɗi don a fara haɗa mata lefe." Kamar zai yi kuka ya ce, "Ummi, me?" Ummi ta faɗa cikin faɗa-faɗa. "Wallahi bana son yarinyar nan. Tsautsayi ne ya saka na faɗa miki relationship ɗinmu, kuma she forced me to do so. Dan Allah a ƙara min lokaci, auren yayi kusa. Wannan kuma sai ka kira babanka." Daga haka ta katse kira. Ajiyar zuciya yana da ke kiran Amina. Bayan ta ɗauka ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Amina, please ki sanar da iyayenki kina so a ɗaga auren nan. Ban shirya ba tukun." "Baka shirya ba, shirin me zaka yi?" cewar Amina. "Kin san sai na yi lefe kuma sai na gyara gidan da za mu zauna kafin mu wuce US ko? Kar ka damu, ni ban damu da lefenka ba Mustapha. Kuma zan iya zama a nan har ka dawo, ba sai na zo Najeriya ko Sudan ba. Idan ya so ko daga baya na ne na zo na ga family ɗinka." "Ba za ki gane ba, please ki yi min alfarman hakan, ki sanar da iyayenki please." Bata ce komai ba, ta yi disconnecting ɗin kiran. Ajiyar zuciya ya sauke, shi kan baya jin zai iya jurewa ya aure ta bayan baya ƙaunarta, duk da ya san shi ma ba zai samu abin da yake so, to gwanda dai ya nemi wata da kanshi wanda ya san ko bayan auren zai iya son ta. But now Amina tabbas yarinyar tana da kirki, ba zai iya yarda ya cutar da ita ba ta hanyar aurenta, kuma baya son ta. Bai daɗe da kwanciya ba kiran Ummi ya shigo wayar shi, sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. "Me ka kira yarinyar nan ka ce mata ne Mustapha? Me ta ce miki? How dare you answer my question with another question, Mustapha?" A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, sai na kuma maimaita kaina," cewar Ummi rai a ɓace. "Ni fa ba wani abu na faɗa mata ba, kawai na ce mata ta ce wa iyayenta a ɗaga auren. Wallahi Ummi ban shirya ba." Ajiyar zuciya ya sauke yana lumshe ido. Da ƙyar ya iya dubawa saboda ciwon da kanshi ya fara. "Mustapha, Allah ya gani ban shigo rayuwarka don na ɓata maka ba, kuma na fahimci halin da kake ciki. Na san baka sona kuma ka ƙi bani chance ɗin da zan koya maka soyayya ta. Ba komai. Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Na kira Amina na faɗa mata bana son auren, kuma na san kai ma abin da kake so kenan. Ina fatan hakan zai saka farin ciki." Layin ta ya kira bayan ya kammala karanta saƙonta, amma ya ji a kashe. Ajiyar zuciya ya shiga tunanin wannan hukuncin da ta yanke lokaci ɗaya da kuma abin da zai je ya tarar wajen su Daddy idan ya koma Abuja. Washe gari misalin 12 na rana, Zara na yanka salak ɗin da za su ci abinci. Ta ji sallamar su Maryam. Ɗagowa ta yi tana zuba musu idanu don tabbatarwa idan su ɗin ne. Murmushin su ne ya faɗaɗa sannan suka ƙaraso. Maryam na faɗin, "Ashe dai zan gane gidan." Inna ce ta fito daga kicin tana kallon su. "Ina yini Inna?" suka faɗa a tare, idanuwansu akan Inna. "Lafiya lau 'ya'yan nan," Inna ta amsa fuska a sake. Ƙara sawa suka yi inda Zara ke zaune. Fatima ce ta fara gaishe ta sannan Maryam. "Anti Zara, kamar babu abin da ya dame ki. Sannan kamar ma ƙiba kika ƙara," cewar Fatima. Murmushi kawai Zara ta yi ta ci gaba da aikinta. Haidar ne ya fito daga ɗakin yana dafa bango. Abin wasa a hannun shi. Idanu ya kafe su da shi kafin ya nufi wajen Zara. Yana miƙa mata abin wasan. "Ya daina ƙiwar kenan," cewar Maryam tana ƙoƙarin ɗaukar shi. Ihu ya saka yana ƙoƙarin barin wajen. Taɓa baki Zara ta yi kafin ta ce, "Ni ma ba wani yadda yake da ni ba. Maybe baban nasa bacci yayi, shi yasa kika gan shi a nan. Ya kuke?" "Ga mu nan dai wallahi. Kusan kullum sai Bilki da yarinyar nan sun yi dambe. Jiya Anti Sadiya ta zo sai da ta zane Maryam. Baki ga dukan da ta yi mata ba. Wai za ta saka Bilki ɓari. Ciki ne da Bilkisun?" cewar Zara idanuwanta akan Fatima. "Ina fa, ƙarya ce wallahi. Na san duk ana yi ne saboda a ja hankalin yaya, amma ba wani ciki. Ke Maryam, ki daina shiga harkar ta, ba ruwanki da ita, ballantana har ku yi faɗa. Anti Sadiya ta dinga dukanki. Wai dole ni zan mata wanke wanke. Ta je ta gayyato Fa'iza su yi girke girke. Sun bata kwanuka wai ni zan wanke. Dan na ce ba zan wanke ba shine ta fara zagar min uwa. Ni kuwa na naɗa mata na jaki." Dariya Zara ta yi tana kallon yadda Maryam ke hura hanci. Ta ce, "Kin dai daina biye mata. Kin manta ke big girl ce? To ki daina kama ta da kokawa, kin ji ko?" Da to ta amsa. Fatima ce ta karɓi yankan salak ɗin ta ci gaba. Bayan ta kammala ta wanke. A tire Inna ta zubo musu abincin su uku, sannan ta kawai Mustapha nashi. Har yamma su Fatima suna gidan su Zara. Maryam na kwance akan gado, Inna ta kalli Zara ta ce, "Don Allah ki zo mu koma." "Kar ki damu, zan dawo," cewar Zara tana murmushi. "Na san kawai faɗa ke, don Allah ki zo mu tafi. An jima yayi zai zo ɗaukar mu." Fatima ce ta karɓe zancen da faɗin, "Kar ki dawo wallahi. In dai ba zai ce Bilki ta je gida ba. Ai ya kamata ya koya mata hankali." "To shikenan," Zara ta bata amsa. A'a dai Dai ta yi haƙuri ta dawo yanzu da ta bar wa Bilki gidan. Ai daɗi za ta ji, kuma dama hakan take so. Kawai ta yi haƙuri ta zo mu tafi. Maryam ta kuma har da tashi zaune, shikenan, kuma kin kawo point, amma hukunci ya rage wajenta. Zara bata ce komai ba sai murmushi kawai da ta yi. Kafin magariba Ammar ya kira su Fatima ya ce su koma gida dan ba zai dawo ba sai kusan 10. Basu so tafiya ba, hakan nan suka wuce gida. Inna ce ta shigo ɗakin tana goge da Haidar da ke bacci. Zama ta yi a gefen gado tana kallon Zara ta ce, "Kin ji an fasa auren Mustapha?" Cike da rashin fahimta Zara ta ce, "Wani Mustapha? Wani Mustapha muke da shi bayan tsohon mijinki? An fasa aure kuma to saboda me?" Cewa Zara cikin daurewa kai. "Ɗazu fa yake faɗa min wai yarinyar ta ce ta fasa." Ikon Allah. To Allah ya sa hakan ne ya fi alheri. Kuma kin ga mun hira ɗazu amma bata ce komai ba. To kin san halin mu mata, Allah ya sa ba zuga ta aka yi ba, cewar Inna tana jinjina lamarin. Waye kuwa zai zuga ta, mace da iliminta da wayewarta? Kawai dai akwai wani specific reason. To ina specific reason ɗin yake? Murmushi Zara ta yi tana gyaɗa kai don bata san ta inda za ta fara yi wa Inna bayanin ba. Ya ce min za mu fita anjima, Zara ta faɗa tana kallon Inna. Amaru ina? Inna ta tambaya ta. A'a Mustapha. To amma ki fara sanar da mijinki yarda tukun. Da kyau Zara ta amsa mata. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da kuwa cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.